Allah maɗaukakin sarki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. To a wannan lokacin ne za a yi hisabi, a yi awon ayyuka. Za a baiwa kowa littafin aikin da ya aikata ko? Domin a auna aiki ne a ga abin da yake ciki. Shin aikin ƙwarai ya fi rinjaye ko kuma munana ayyukan da ya yi su suka fi rinjaye? Domin babu ɗaya daga cikin face yana saba ma Allah, kuma akwai mala'iku waɗanda suna nan suna recording. To fa amma man utiya kitabuhu, wanda duk aka bai wa littafin shi bi yaminihi, da hannun shi na dama, ya zamanta lokacin ba da littafi aka ce Alaramma miƙa hannu, ya miƙo, aka miƙa mishi da hannun dama. Dama kaga kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun ko damantawa yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zan komai zai dama yake yi, ko agogo za ka sa hannun dama. An fahimta? Duk da aski za a yi, aka ce a fara aski gefen dama sannan a aski gefen hagu. Haka aka yi ma Annabi lokacin da aka yi hajjin bankwana, da aka yi mishi aski, mai aski ya aske gefen dama, sai ya miƙa ma Talha, ya aske gefen hagu, sannan aka miƙa ma Ummu Sulaim. To kun ga gefen dama ake farawa. Ko yankan farce ake yi, yankan akaifa, mu Hausawa mu ce akaifa, su kuma Gwarawan Kano da sauran sai su ce farce. Yankan farce ai a gunce farcen koko? To da dama ake farawa, ko dama babban farce zuwa ga ƙarami, shi kuma hagu ƙarami zuwa ga babba, haka ake yi. Annabi ya karantar da mu komi, kana nabiyukum allamakum kulla shay'in hatta alqira'a ko? Haka Yahudawa suka tambayi wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Islam Salman al-Khair al-Farisi, ya ce ajal, ya ce na'am haka ne, ya karanta shemu har yanda muke shiga ban daki ya karanta shemu. To a nan wanda duk aka baiwa littafin shi ta hannun dama, ko ya kulu, sai ya riƙa cewa ha umqra'u kitabiya, sai ce ya ku jama'a ku zo ku karanta littafina, ku zo ku zo ku zo ku zo ku karanta littafina. Zai riƙa gayyatar mutane, kamar wanda makaranta ne ya samu result mai kyau, ya duba ya ga A flat, sai ka ga ya zo baki har ga kunne ko yana ta dariya. Da ya gamu da kai sai ya mika ma takarda ya ce wani dibe result na, zo karanta ka gani. Kaga shi gayyata yake, ina masu karatu su zo su karanta su ga yaya abin kirki ko? Yace ni zanantu anni mulaqin hisabiya, ya ce lalle ni na tabbatar da cewa zan haɗu da wannan hisabin nawa, saboda a duniya banda aiki sai sallah, azumi da sauran ayyuka na alkhairi, sannan ga yawan sadaka. Mun sanar cewa yawan sadaka yana hure fushin Allah ko? Sannan yawan sadaka yana sa albarka ga rayuwa. Wanda dukkan ba zai maka addu'a ya ce Allah ya saka da alkhairi, to kaga wanda yana ƙara albarka ga rayuwa. To lokacin zai riƙa kiran mutane yana hudin inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah madaukakin sarki ya ce fa huwa fi ishatin radiya, To shi wannan yana cikin rayuwa wadda take yardadda wannan yinin. Zai samu aljanna babu shakka, sai dai aljannonin su ma mataki-mataki ne ko? An fifita wata akan wata, wata aljanna tafi wata. Shi musulunci komi mataki-mataki ne, duk da imani wani yafi wani ko? Manzanni ma wani yafi wani. Allah maɗaukin sarki ke cewa tilka rusul faddalna.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
So kaga Allah madaukakin sarki ya ce tilka rusul, ya ce wa'ancan manzanni faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita ɓangaren su akan ɓangare. Babu wani manzo ko annabi wanda ya kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wanda ya kai daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga annabi Muhammad sai annabi Ibrahim, daga annabi Ibrahim sai annabi Musa, daga annabi Musa sai annabi Nuh, sa'an annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duk da yake akwai saɓanin malamai, amma dai na farko da na biyu ɗin nan da na uku su babu saɓani. Annabi Muhammad, annabi Ibrahim da kuma annabi Musa. So kaga gashi yana ta kiran mutane a zo a karanta littafi ne, saboda me? Saboda yayi abin kirki ko? Sannan gashi cikin rayuwa wadda take yardadda, Allah ya yarda da abin da ya aikata, don haka an bashi sakamako ne da hannun dama. Fi jannatin aliya, a cikin aljanna wadda take maɗaukakiya, wa tsufuha daniya, wadda 'ya'yan itacenta kusa-kusa suke, ba irin ta nan duniya ba ko? Wadda wasu 'ya'yan itace sai an ta ƙololuwa, in ma ka kubce ka faɗo, wanda nan tsara ta kare ko? Wani kuma ya karye, wani kuma ya samu wani rauni. To qutufuha daniya, 'ya'yan itacenta kusa-kusa suke. Kana kwance ƙarƙashin inuwan mangwaro, kana ganin mangwaron ƙoƙarin yake ya shiga bakin kama da kai ne. Duka babu wanda yake nesa. Mangwaro zai matsa kai ne, ya mai da kai ne juice, ya zo ya kafa kai ne ga akwai yara waɗanda suke cikin aljanna, waɗanda wasu suka ce ɗiyan musulmi ne waɗanda suka mutu ba su balaga ba. Wasu malamai suka ce a'a ba su ba ne. To waɗannan za su zo da wannan kofin su aza maka ga baki kana sha, wanda wallahi duk duniya babu abin da ya daɗin su. Duk wani daɗi da za ka ji duniya, a baka shekara 1000 na jin daɗi, bai kai kurɓi guda na wayannan 'ya'yan itacen marmari na aljanna ba. Kulu washrabu hani'an.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah madaukakin sarki ya ce kulu washrabu, ya ce idan sun shiga aljannar za a ce musu ku ci ku sha. Kulu, ku ci, washrabu, sa'an nan me ku sha komai kuka gani. Hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka aikata a kwanaki waɗanda suka shuɗe na rayuwar duniya. Don haka ku ci abin da duk kuke son ku ci a cikin aljanna, ko bisa ga yalwa, babu takurawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin itaciyar aljanna akwai shajaratul khuldi. Ita ce 'yan aljanna za su yi ma ruguguwa, don da ka ci da gare ta baka komai ta aljanna shi ke da kai ka tabbata. Yace da ƙwararren doki yana iya gudu ciki inuwar ta shekara 500 bai zagayo ta ba. A samu dan ƙwararren doki irin Argentina ɗin nan ko? Wanda ko ga sukuwa ba a sa su. To irin wannan dokin in an same shi an suka na shi ciki inuwarta ya zagayo yana shekara 500 bai zagayo ta ba. La haula wala quwwata illa billah. To kun ji ɓangaren cikin ashabul yamin waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, musamman suna ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa ita sadaka ya ce inna ha hijabu minan nari, hijabi ce daga wuta. Liman sabaha, ga wanda yayi ta don Allah, yabtagi biha wajha Allah azza wa jalla, ya zamanto yana neman yarda Allah ne kawai yayi ta, ba ya yi don a cewa ne ya bayar ba, a'a ya ba su ne, wani ma ɓoyewa yake yi ko? A wani hadisi ya ce ma minkum, babu ɗaya daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai ubangijin shi ya yi mishi magana, gashi yana magana da Allah ba tare da tafinta ba. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu mai fassara a tsakaninsu. Fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, ya diba daman shi ga babu abin da yake daman shi face ayyukan da ya gabatar. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, ya duba hagun shi ga babu abin da yake gani face abin da ya gabatar. Wani zai ga manya-manyan dowar wasu na zunubai. Wa yanzuru baina yadayhi, ya duba a gaban shi, fala yara illa nar, bai ganin komai sai wuta. Ga wutar tana kugi, ga mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suna riƙe da ita, ta fisga sunan, ta fisga sunan. Sannan ga ta tana kuka, tana kai ƙara wurin Allah, tana ya rabbi akala ba'adi ba'adan, ya Allah ɓangare na nan na kura ɓangare. Annabi ya ce tufattakun nara, ku kare kanku daga shiga wuta, walau bi shaqqi tamratin, koda ko da tsagen dabino ne. Ko tsagen dabino ne kai unhwani da shi ka kare kanka daga shiga wuta. Don haka abincin da ake na Ramadana gidanka, samu wani talaka wanda bai da gata, bai da inda zai samu abin da zai ci, a sa mai abinci, a sa mai kwano ɗaya ana bashi yana ci, ko da ko na buɗe baki ne ko sahuru. In kana da hali kuma raba motocin shinkafa. Kai gwargwadon halinka. Wani ma naira 100 gare ka ɗauka ba shi, wani naira 50 ne gare ka ɗauka ba shi.
Wallahi za ka ga sakamako ranar tashin kiyama. Don haka fa amma man utiya kitabahu bi yamin bi shimalihi, su ko fa.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه.
Allah Maɗaukakin sarki ce shi ko wanda aka baiwa littafin shi bishi malihi da hannun shi na hagu. A wani wuri aka ce min wara izharihi ko? Ta bayan bayan shi aka miƙa mishi littafin. Hannun hagu ne za a mirɗe a soka shi ga cikin shi a fitar ta baya. Sai a miƙa mishi littafin sai ya dawo da shi. La haula wala quwwata illa billah. Wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai ce ya kai cuna ina ma a ce ba a bani littafi na ba. Ya kai cuna ina ma a ce har yanzu jira nake yi ba a bani littafi na ba. Sannan idan mutane suka zo suna tambaya, wanda aka ba littafi ta hannun dama ya zuwa ni ka ganawa kai ina naka, sai ce lam uta kitabi, ba a bani littafi na ba har yanzu. Ko a makaranta haka ake yi ko? Da haka za ka ji ya ce salatu 101 da sam 202 da sadaqatul jariya 304, result ɗinsu ba a gama market ɗin shi ba. Sadaqatun jariyatun, ya ka ce sadaqatul jariya, sadaqatun jariyatun, sadaqa wadda take mai gudana, tana gudana bayan mutuwarka. To sai ce ya kai cuna ina ma a ce ba a bani littafi na ba, walam adri ma hisabi, a yanzu ban san menene hisabi na ba. Kuma alhali ya sani, da ganin littafin ga hannun hagu ya san wuta aka yi. Amma shi ko yaushe wanda yake cikin hasara bai ɗebe tsammani, za ka ga yana ganin ƙila dai yadda ya ga annabi na kai da komo annabi ya cece shi. Daga cikin musulmi fa, domin a wannan yinin annabi zai riƙa kai da komo kamar yadda lauya ke yi a cikin kotu. Yana ya Allah, wannan saɓon da ya yi ya aikata shi ne saboda rashin sani, ko kuma ya Allah ai rahamarka ta wuce kai mai azaba. Sai Allah ya ce to na yafe mai. Annabi zai sa a yafe ma dubban miliyoyin mutane waɗanda sun cancanci shiga wuta tun ba a kai wuta ba, ya sa a yafe musu. A nan ne za ka san wane ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce ya laita haka na tilqadiya, ya kai ce ina ma a ce rayuwar ta duniya ta kasance ta ce ƙarshe ba a tashin kiyama. A wata suran kuma zai ce ya laita ni kuntu turaba.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Wallahi ni ne wanda mutum zai dibi abin da ya aikata a nan duniya, ya ga irin saƙon da ya aikata. Yau gashi an ce a ƙasa guda akwai ƙasar da kullum sai an yi zina miliyan 20. Akwai ƙasar da kullum sai an yi zina miliyan 10. Akwai ƙasar da kullum sai an zubar da ciki 20,000. Akwai ƙasar da kullum sai an zubar da ciki 30,000. Kuma dukkan cikunan nan ana samun su ne ta hanya ta banza ko?
To don haka mutum zai dibi abin da ya aikata, musamman mu mutanen ƙarshe. Yana dubawa haka, ya duba ya ga abin da ya aikata, sai ya aza ka hannu bisa kai, ya ce ya laita ni kuntu turaba, ya ce ya kai turna, ina ma a ce na zamo turɓa, ina ma a ce na zamo turɓaya, na zamo ƙasa, shi ke zai yanzu an huta da ni, saboda bala'in da ya gani cikin wannan yinin. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci gaba da nadama na abubuwan da ya aikata, wayanda a nan duniya ana mishi wa'azi amma bai ji ko? Wa'azi ake mishi bai ji, ana nuna mishi gyara kayanka, an kira sallah ana faɗa mai zo kai sallah, hayya alal sala hayya alal fala, an ce mai ka ciyar fi sabilillahi, an fi kume ma razaqnakum ko? An ce mai ka je ka yi azumi, an ce mai ka je ka yi kaza, ayyuka na alkhairi a duniya amma bai aikata ba, yana nan tare da miyagun abokai. Sannan ga shedan shi kuma iyakan mugun aboki kenan. To yana nan tare da miyagun abokan da yake tare da su, sun hana mishi aikata aiki na gari, don haka zai ci gaba da nadama a wannan yinin na kiyama. Ya ce ya laita hakanatil qadiya ma agna anni maliya, yanzu gashi dukiyata biliyan kaza da na tara a duniya ba su amfana min komai ba, ba su wadatar da ni da komai ba, ba su hana mini shiga cikin tashin hankali ba, ba su hana mini shiga cikin bala'i ba, kuma a wajen neman su na ƙarar da rayuwata. Tun da asuba na yi sammako na yi kasuwa ban dawowa sai dare, a zo a zauna a yi lissafin kuɗi, in je wajen karɓan bashi. Ina nan bani da aiki sai ƙoƙarin tara wannan dukiyar. To amma kuma yanzu ga shi wajen ƙoƙarin tara dukiyan na tara biliyan kaza, amma kuma ga shi ba su amfana mini komai ba. Halaka anni sultaniya, sa'an nan mulki na ya halaka gare ni. Da can ni ke faɗi in ce na sa doka kaza, kuma dole kowa ya yi. In bushi iska in ce na sa doka akan abu kaza, ba a koma abu kaza, ko ba a yi, ba wanda ya isa ya saba. To yau ga mulkin ya halaka, wanda nan ne nake cewa a fitar da biliyan kaza a yi kaza, a fitar da biliyan kaza a yi kaza, a fitar da biliyan kaza a yi kaza. To yau gashi mulkin ya ƙare, ga ni yau ban da komai face hasara. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kori mala'iku ya ce khuzuhu fagulluhu.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai a ce wa mala'iku zabaniyawa, khuzuhu, ku riƙe shi, fagulluhu, ku sanya shi cikin ƙuƙumi, ku riƙe shi ku sanya shi cikin ƙuƙumi. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ƙara mishi girma, domin wannan jikin naka bai isa ya kai damƙan mala'iki ba. Muna da hadisi a Sahihu Muslim, hadisi na 2851. Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin Sana'ar Jami, hadisi na 2579 da hadisi na 2577.
Daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, cewa inna gilaza jildil kafir yawmul qiyama, lallai kaurin fata kafiri a yinin kiyama, kaurin fata ta yi 42 zira'an, zira'i 42 ne kaurin fata kuro. Inna dirsahu, lallai girman hauren shi, misla Uhudin, kamar girman dutsen Uhudu. Kaga hauren shi ma ya girman Sokoto kenan ko? Yace inna majlisa ahli jahannam kama baina Makkata wal Madina. Yace wurin zama na ɗai shi kadai zai kai faɗin daga Makka zuwa Madina. Da haka inda zai yi zaune zai kai daga nan zuwa Kano. Shi kadai ne an girmama shi, ya yi girma domin ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. La haula wala quwwata illa billah. An girmama shi ya kai irin wannan girman, sai a ce mala'iku khuzuhu, ku riƙe shi, fagulluhu, ku sa shi cikin ƙuƙumi, summal jahima salluhu, sa'an nan cikin wutar jahim, cikin ramen wuta ku jefa shi. Wannan ramen na wutar, da za ka jefa abu yanzu da har duniya ta ƙare bai kai ƙarshe ne ba. A jefa ka ciki yau, to da duniya na tashi baka kai ƙarshe ne ba. To su munafukai su ne can ƙasa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, su ne can ƙasan wuta. Don haka za a ce ku sa shi cikin ƙuƙumi, sun mafi silsilatin, sa'an nan cikin wata sarƙa zar'uha, wadda ɗanɗan sarƙa ɗaya, kun san sarƙa ɗiyan sarƙa ne ake ɗarma ɗaya akan ɗaya ko? Ɗaya akan ɗaya, sannu sannu har ta yi tsawo. To wannan sarƙa, ɗanɗan sarƙa guda 70 zira'an, tsawon zira'i 70 ne. Ɗa guda na sarƙa tsawon zira'i 70 ne. A cikin muktasar na tafsirin Imamul Mufassirin Abu Ja'far At-Tabari ya ce da zira'in mala'iki ba, ba da zira'in ɗan adam ba. Dibi girman zira'in mala'iki. To ɗa guda duk yana tsawon zira'i 70, fasluquhu, a sa shi ciki a tsuke shi. Don me? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Wannan yana cikin ashabu shimal, saboda ya kasance bai yi imani da Allah mai girma ba. A rayuwar shi ta duniya bai yi imani da Allah ba sam. A wani wurin kuma za a tambaye su a ce ma salakakum fi saqar ko?
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
To a wannan gurin an tambaye su an ce musu wai me yasa ku ciki wannan wutar? Ƙalu, sai su ce lam naku minal musallin, ba mu zamo cikin masu yin sallah ba. Yana da fassara biyu. Ba mu zamo cikin musulmi ba, domin almusalluna su ne almuslimun. Sannan ba mu zamo cikin masu yin sallah ba, a'a musulmin ne amma kuma ba su sallah. Walam naku nut'imul miskin, ko ba mu zamo muna ce da miskini ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ko mun zamo muna kutsa ma Kowace irin barna tare da masu kutsa mata. In dai barna ce, to muna kutsa mata tare da masu kutsa mata, ba mu da aiki sai barna. Gidan giya mu ne kan gaba. Za mu zo ma mu ce mun sai giyar gaba ɗaya a ba kowa kyauta. Gidan mata kuma mu ne kan gaba. Na ga wani har an ba shi kyauta wai ya fi kowa zina duniya. Matan da ya zina da su sun fi matan da kowa ya zina da su duniya. Ko mace dubu nawa na ya zina da ita? Na manta yawan adadin, amma adadin matan ba zai kasa mata 5,000 ba. Don haka yana cikin Guinness World Record. Shi yanzu ya ban mu iyalin shi ma wani abun girmamawa, abinda za su riƙa alfahari da shi saboda lalacewa wannan zamanin. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Duk wata barna da ake yi tare da mu ake yin ta. Idan kuɗin hukuma ne, mu muka san yadda ake cinye kuɗin a zo kuma a ɓatar da su. A ga kuɗin sun zo amma kuma a ga sun ɓace, sun yi ko ƙasa ko sama, kuma an kasa gane yadda aka yi da su. Su suka iya. Wa kunna nukazzibu biyawmiddin, ko mun zama muna ƙaryatawa ga yinin lahira. Muna caka da Allah daga duniya sai Kaduna. Menene? Ba mu da aiki sai ƙoƙarin tara duniya. Hatta a tana da kin ko har sai da mutuwa ta zo muna. Kwatsam sai ga mala'ikun mutuwa sun zo muna. Sannan muka gane ashe mun yi kuskure. A ba mu dama mu gyara kuma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ce in ajalin Allah ya zo ba a jinkirtawa. Law kuntum ta'lamun, ina ma a ce kun sani. Ajali ya zo mutum zai riƙa kuka yana wayo wayo wayo, ya Allah ka, ya Allah ka taimaka mini, ya Allah ka taimaka mini, a ƙara mini ko da minti 2 ne, ya Allah a ƙara mini awa 1, zan zama na fi kowa bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zan zamo mai bin sunna na ƙwarai. Wata mai yawon tsiraici mai karuwanci za ta riƙa faɗin wayo ni Allah, Allah ka ba ni dama zan ja hijabi na zira'i 100 ƙasa ma in ana so. Da ko tsirara take yawo, tana ƙoƙarin jan hankalin maza ko? Wanda annabi ya ce mace idan ta sa turare ma wannan ta fita masallaci, ba fa ta je wajen disco ba, ba ta je jami'a ba, ba ta je polytechnic ba, ko ta je wata secondary, ko ta je wajen wani biki ba, a'a, ta je ma masallaci aka yi sallah tare da ita, kuma sallar nan tare da annabi. Sallar nan a masallacin Annabi cikin garin Madina tare da annabi. To in ta koma gida annabi ya ce ta je ta yi wanka, fa inna hazaniya, ita mazinaciya ce. Ita mazinaciya ce, a gurin Allah za a rubuta ta cikin littafin mazinata. To ina ga matanmu na ‘yan uwa musulmi wanda ake tattanke jiki ko? Dattijo na kallo yar shi an ta tattanke jiki, ta tsuke jiki, ta fita ba abin da ya dame shi. Ga samari nan suna ta kawo mata hari bakin ƙofar gida ana ta fira ko? Ko da yake annabi ya ce za a cimma lokacin da ɗa namiji ma za a riƙa kawo mishi hari da motoci bakin ƙofar gida ana fira da shi kamar yadda ake yi da mata.
To haka al'amarinsu zai kasance. Sai ce innahu kana la yu'minu billahi al'azim, lalle bai imani da Allah mai girma ba, dan shi ne haka ta faru gare shi. Yace wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa akan ciyar da miskini. Kun ga kwadaitarwa nan da nake ta yi a ciyar da miskinai, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Akwai wanda sai ya cancanci shiga wuta, sai an ja shi ana batun sa shi wuta, sai a tuna da dabino da ya taɓa ba wani talaka, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya wannan dabinon ya rinjayi dukkanin zunubai ne, a dawo da shi a kai shi aljanna. Da yawa daga cikin al'ummar annabi akwai waɗanda sadaka za ta kai su aljanna. Aikin da suka aikata bai taka kara karya, amma wannan sadakar ita ce. Lokacin da almajirin ne yake bara, Allah faɗi yake yi, ina wanda zai ciyar da ni? In ka ba suwa Allah ka ba. Gobe kiyama zai faɗa maka ya ce lokacin da wannan almajirin ke bara, da ka bayar ba shi ne ka ba ba, ni ne ke faɗi ina mai ciyar da ni, ina mai shayar da ni. Ka yi tsuki ka juya ka ce kai da Allah, mutanen nan sun dame mu. Da ka ba suwa to yau ni kuma da na saka maka da aljanna, amma baka bayar ba, tsuki kai ka juya. Don haka yau ka jaye, baka cikin mutane na. Wala ta'amun illa min gislin.
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allah madaukakin sarki ya ce falaisa lahul yawma hahuna hamim. A nan duniya saboda kuɗin shi taro ake ƙofa gidan shi kullum kamar an yi mutuwa, kullum kamar za a sallar idi bakin ƙofar gidan shi. Su ne manyan gari, shi ne shugaban ƙasa ko shugaban majalisar ɗinkin duniya ko shugaban majalisar wallar duniya ko kuma ƙila a'a gwamna ne ko sanata ne ko menene ko menene matsayin shi na duniya, ko sarki ko basarake ko menene ko menene dai. Kowa na so ya matso kusa gare shi, to amma a wannan yinin bai da wani aboki. Wallahi mahaifiyar shi gudun shi take yi, ba ta son ganin shi. Mahaifin shi ma da ya haife shi gudun shi yake yi, matar shi gudun shi take yi, ƴaƴan shi gudun shi suke yi, kowa gudun shi yake yi, ba wanda ke son shi. Ya juya gabas, yamma, kudu, arewa, ko ina gudun shi ake yi, ya gasa maki. Wala ta'amun illa min gislin. Sannan bai da wani abinci wanda yake ci face daga gislin, ruwan ƙuraza ne na 'yan wuta, ruwan ƙurji ne na 'yan wuta, su ne abincin da ake ba su. La ya'kuluhu illa al-khati'un, ko babu masu cin wannan abincin face waɗanda suke masu saɓon Allah. Mutanen da suke masu saɓon Allah su kaɗai ne ke cin wannan abincin. Ruwan ƙurji ne waɗanda da za a ɗauki ƙaƙaratun min gislin, wayannan ruwan ɗigo ɗaya a ɗiga a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya ɓata ma mutanen duniya rayuwarsu ga baki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Sa'annan idan suka ji suna neman abinci, abin marmari fa, me ake ba su? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a zalika khairun am shajaratul
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a zalika khairun nuzulan, wannan shine mafi alkhairin abin tarban baƙo, am shajaratu zaqum, ko kuma itaciyar zaqum. Wata itaciya ce ake kira itaciyar zaqum, muguwar itaciya ce. Kowace itaciya tana fitowa cikin ƙasa ko ta ƙone cikin wuta, to ita cikin wuta take fitowa. Innaha takhruju min aslil jahim, tana fitowa ne can ƙasan wuta, sannan in ka fitar da ita waje ta ƙone. Ita idan ka aza ta ga ƙasa take ƙonewa, amma inda take tsira ta girma ta yi rassa sai cikin wutar jahim. Ihin.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Ɗan ɗan itaciyar guda idan ka dibe shi saboda muni kamar kan shedanu, kamar kan shedanu. Allah ɗai ya san yadda siffar wannan itaciyar take, ta kai gaya ga muni. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna shajaratar zaqqum ta'amul athim.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم. كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Thumma subbu.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna shajaratar zaqqum. Kaga shi ɗan aljanna ga irin itacen da yake amfani da su can ko? To shi ɗan wuta shajaratul zaqqum ce, wadda ɗan ɗan itaciyar kamar kan shedanu yake. To Allah ya ce ita abincin masu saɓon Allah a duniya. Inna shajarata zaqqum ta'amul asim, ita ce abincin masu saɓon Allah. Kaga a can aljanna ana tatsa musu lemu ko? A tatsa musu mangoro, a tatsa musu menene, suna sha cikin ni'ima. To ita wannan kalmuhuli haka take kamar narkakakkwalta, ga ta baƙi ƙirin kuma ga ta da zafi, kuma sai an narke kwalta inda take ko? Wanda bai sani ba ya je wajen waɗanda suka yi aikin titi, za su faɗa mishi yadda narkakkar kwalta take. To kwaltar duniya kenan fa. To kamar narkakkiyar kwalta take. Ehin. Kalmuhuli
كغلي الحميم.
Inna kalmuhuli.
كالمهل يغلي في البطون.
Kalmuhuli, kamar narkakkiyar da abin nan kwalta yake. Idan mutum ya sha zai kama tafasa can cikin ciki ne. Za ka ji abuna ta tafarfasa, kana jin kamar an buɗe tukunya tana tafarfasa a cikin ciki ne. Allah ya ce mala'iku ku zuhu fa ataluhu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Ya ce ku riƙe shi ku je ku kai shi can tsakiyar jahim.